Assalamu alaikum everyone. Na faɗi na ce Mommy ta zo Gombe gani na gurin aiki, kuma na ga addu'o'in ku, muna godiya. Yau Mommy za ta wuce.
Insha Allah.
Mommy, akwai tambayoyin da ake ma a comment section nake so ki ansa. Yawwa. Tambaya na farko shine, iyaye na sun san ina fim?
Mun san kina yin fim. Izinin mu kika shiga fim. Yawwa.
Ya kika ji lokacin da na gaya miki zan yi?
Na yi farin ciki saboda decision ɗinki ne, fim kuma sana'a ce ne a wurina, ba wani abu bane. So in ɗa zai tafi sana'a aiki, dole za ka mishi addu'a haka kuma.
Akwai comments ɗin da suke magana ki je ki yi aure, ki iyayen ki ba za su ce miki ki yi aure ba da sauran.
Wannan lokaci ne, idan lokacin aure ya yi za ki je ki yi shi. Aure lokaci ne.
Haka. Za ki ja da ki kai da
A'a, ta ya zan ja ki in kai ki? Ko na ja ki?
Kika ce
Ki ci gaba da tarbiyyar da aka baki. Na san riƙe addini, ban da raini, baki da su duka. To, shikenan.
To, wannan shawara za ki bani?
Babbar ƙawata. Ta shawara kamar kuma ai su ne suna cikin halayen naki. Kin san da shawara na baya wuce in na kira ne magana, ya kike? Eh, kin ci abinci? Eh, kin yi sallah? In sallah ne, eh. To, banda wasa da addini ko ina kake and so on, banda raini, which is na san ba ku da shi duka. I don't know, so keep it up.
Thank you, ma. Thank you. To, kin mana addu'a.
Ubangiji Allah ya kare mana ku a duk inda kuke ɗaukaka, ya kare ku da mugun ji, mugun gani, hassada. Ya Ubangiji Allah.